Abinda zai gwada maka nake cewa ɗazu mun riga mun yi nisa da sunnar Manzon Allah. Allah ka tsare mu, Allah ka mai da mu. Akwai hadisin Abdullah bin Abbas. Wannan hadisi mun daɗe muna jinsa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin yake cewa atani lailata rabbi fi ahsani sura, a daren yau Allah ya zo min a sura mafi kyau. Wato Annabi ya yi mafarki ya ga Allah, mafarkin ganin Allah wannan gaskiya ne. A lokacin da Annabi ya ga Allah a mafarkinsa sai ya ce ya Muhammad, manzo Allah ya tambayi Annabi ya ce ya kai Muhammadu, hal tadri fi ma yaqtasimu al-mala'ul a'la? Ya kai Muhammadu, ko ka san abin da manyan halittun Allah mafi ɗaukaka su ake kira al-mala'ul a'la, daga kansu babu mala'ikan da ya fi su daraja, su ne mala'ikun da suka fi kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Suna muhawara su ya su. Muhawarar da suke yi shine Allah yake tambayan Annabi, ko ka san muhawarar da manyan mala'iku suke yi game da ku? Sai manzo Allah ya ce la, ya Allah ban sani ba. Fa wada'a yadahu baina katifayya, sai Allah ya dora tafin hannunsa a tsakanin kafaduna. Wannan Allah shi ya baro kansa sani yanda abin yake, amma hakika hadisi ne wanda ya inganta daga manzon Allah. Manzon Allah ya ce hatta ya dafa ya dora hannunsa akan tsakanin kafadun Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan take sai manzon Allah ya ce fa alimtu ma fi samawati wa ma fil ard, sai Allah ya ban ilimin duk abin da ke sama da ƙasa. Wato Allah yana taɓa manzo sai manzo Allah gaba ɗaya ya samu ilimi, sai Annabi ya san abin da mala'iku suke muhawara a kai. Sun makala sai Allah ya sake mar tambaya, ya Muhammad hal tadri fi ma yaqtasimu al-mala'ul a'la? Ya kai Muhammad, ka san ko akan menene manyan mala'ikun nan suke jayayya? Kuntu sai nace na'am na sani. Sai Allah ya ce akan me? Sai ce akan al-kaffaratu. Ka san al-kaffaratu? Sai manzo Allah ya fassara al-kaffaratu abubuwan da musulmi yake yi Allah yake goge masa laifi bai ma sani ba, shine al-kaffara. Wato saboda darajar da muke da ita a wajen Allah, mala'iku sun dubi annabawan da duk suka wuce, babu wani annabin da al'ummarsa ta samu daraja irin al'ummar Annabi Muhammad. Har mala'iku na muhawara, wai ya aka yi ne musulmi yake samun irin wannan gara basa? Shine suke hira su ya su, shi kuma Allah sai ya sanar da Annabi don me? Don Annabi ya gaya mana muzabura. Shi ne sai manzon Allah ya ce to ga sunan al-muksu fil masjidi, mala'iku suna muhawara a sama ta bakwai game da ladan musulmi idan ya zauna a masallaci. Zaman da yake a masallacin, ladan da ake rubutawar, ake rubuta masa irin wannan gara basar, mala'ikun nan suke muhawara akan yawan. Ina ladan take a yau? Sannan ba'da salawati, bayan an gama sallar farilla ka zauna, wal mashyu alal aqdami ila jama'ati, ka taka da kafanka daga gida zuwa sallar jam'i. Ana yin sa a yau? Ba a yin shi. A kansa mala'iku suke muhawara dan yawan ladan da ake samu. Wa isbagul wudu'i fil makarihi, yana cewa al mashyu alal aqdami ila jumu'ati, da kuma takawa da kafa zuwa sallar juma'a, ita ma mala'iku suna muhawara a kanta. Wal julusu fil masajidi khalfa salawati, bayan an gama salloli musulmai su zauna a masallaci ana zikirin Allah. Lokacin da Annabi ya faɗa sai Allah ya ce mar sadaqta, ka faɗi gaskiya ya kai Muhammad. Sai manzon Allah, sai Allah ya ce ma Annabi wa man fa'ala zalika, duk wanda yayi wannan abin da mala'iku suke muhawara a kansa, asha bi khairin, to zai rayu rayuwa ta alkhairi, wa mata bi khairin, kuma zai mutu mutuwa ta alkhairi. Wannan fa Allah ne yake faɗa da kansa. Sai Allah ya ce wa kana min khati'atihi, idan har ka yadda ka mutu kana waɗannan ayyuka, to ranar da kake mutuwa kai da zunubinka ka yauma waladatu ummuhu, kamar ranar da mutum ne uwarsa ta haife shi. Allah ya gafarta mishi. Ku duba garabasar da muka rasa, ku duba, ku tuna albarkan da ke tare da juma'a. Ranar juma'a mala'iku ke zuwa kofofin juma'a da takarda suna rubuta waye zo farko, ba sa bari sai liman ya hau minbari. Wannan babu hadisi sa daga manzon Allah. Yanzu waɗannan mala'iku duk sun naɗe warkokinsu sun koma ga Allah, ba waɗanda suka cike gurbi sai shaidan. Allah ka tare mu.